Assalamu alaikum. Yawwa, to yanzu dai ƙarya ta ƙare, duk walakancin nan da wani rena hankali na mai gida an kai ƙarshen shi insha maki Allah. Wannan wato shine mai jalle mai baƙin leda nan, shine matsin zauren sulhu, wato shine duk tsananin rigima ko rashin kunya ko rainin hankali ko dukan mace a wurin namiji ko walakanta ta ko rashin bata haƙƙinta, insha Allah kina amfani da shi an zo ƙarshe. Wato matsin zauren sulhu kenan. Wannan shi kuma shine sakurma surutu. Eh, wannan haɗi ne na musamman wanda ga ganin hadari, ga ganin hadari, ganin hadari shi ma na miki bayanin shi. Wato ganin hadari shine mai sa mai gida ya natsu, rowa ko neman mata ko kula wasu 'yan iska da sauransu. To ga shi kuma wannan ne yanzu ne fa na hayaƙi, hayaƙi ne na musamman, hayaƙa ki ga mamaki. Shi ma wannan hayaƙi ne na musamman, yana da kyau sosai. Wannan shi kuma shine man gashin da muka yi magana. Ga yanan man gashi ne, wannan man gashi ne. Wannan yaji ne a tuwo ko nama, a abinci ake ci. Shi kuma waɗannan garurruka, mallaka mun dukiyarka. Wannan shi kuma ɗakin amarya, wato dukkaninsu na sha ne, ana shan su ne. Wannan matsi ne za a yi haɗa shi da wannan ya haɗe sosai, baka lamuni kenan. Wannan ai ba magana wai a ce mai gida ya rena maki hankali wai a lamunce shi, ai babu lamuni dole. Ga audugar zamani, audugar zamani, audugar zamani ga ta nan ne, wato auduga ce wacce ke sharewa mace hawaye, ta sa ta samu martaba da girma da kima a wurin mai gida. Audugar zamani ta matsi ce. Wannan shi kuma matsi ne, matsin kankan kam kenan, mai matse ke mai da ke budurwa tamkar ba a taɓa. To ga ɗan ashalalle, ɗan ashalalle shi kuma na matsi da ɗibarsa ake yi. Wato wannan haɗi shi ma dai sai an gwada akan sa na ƙwarai bayanin sa.